علقت به والناس في سنات الكرى، علقت به والناس في سنات الكرى، تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا.
Na ɗamfara da soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun lokacin mutane suna cikin magagin bacci. An jiyar da ni daɗi daga halarar Manzon Allah shekaru miliyoyi masu yawa, a sannan kuwa na kasance abin kaɗaitawa.
Tasirin da wannan musabaka za ta yi, na farko za ta kora mutane waɗanda suke almajiran Shehu Ibrahim da ma masoya diwani ko masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ya zuwa karanta diwanin Shehu Ibrahim. Wannan musabakar da ka gani, duniya ta kalle ta, kuma watakila za ta ja hankali, ba na kwakwanto akan haka, za ta ja hankalin mutane da yawa. Kamar kai ne kana so ka zama jari, dole ka fito ka nuna haja, ga abin da nake da shi, ko ina tallar abu kaza, mutane su sha'awar su zo gare shi. To abin da muka yi kenan, wanda ba su gama haddace shi ba da su karasa, wanda suke wa haddata sako-sako su koma su ƙara ɗaure ta. Na biyu, za ta sa masu karatun diwanin watakila hadda mahaddata a cikinsu wanda da ba su binciki me a cikin diwani bayan su koma kansa. Za ka ga da yawa wanda suna karanta diwani, amma in ka tare suka ce meye ma'ana abin da sai karanta, watakila ba sai bayani ba. Ko kuma kai musu tambaya irin wadda aka kwatankwacin abubuwan da aka yi a ciki. Don na fahimci wani abu guda ɗaya, bayan da aka gama karatun diwanin ko musabakan nan, hatta a cikin alƙala ko da suka ce da Allah ba su wato haske na yanda za su je su fitar da irin wa'annan tambayoyi da sauransu. Sannan mutasabiqun din da kansu suka riƙa cewa ko za a saki wa'annan tambayoyin ne su zama available ga kowa saboda baɗi ko saboda gaba ko kuma su zama haske ko guidance. Kaga wannan ya nuna cewa da mutane ba su cika mai da hankali akan irin wannan abubuwan ba, amma yanzu gashi. Kuma idan mutum yana cewa misali yana accusing, yana cewa ai sun yi tsauri, me yasa waɗanda suka amsa suka iya amsawa? Akwai tambayoyin da ya kamata su ne za su tsauri su ya amsawa, amma za ka ga wanda suke bibiyar sun amsa su. Yanzu misali ɗalibin da ya zama ɗaya, makarancin da ya zama ɗaya, Salisu Suleiman ɗan jihar Jos Plateau, tambayar da aka yi masa ya kamata ta yi masa wahala wajen amsawa. Hadisai ne guda huɗu Shehu Ibrahim ya dunkule a baiti ɗaya. Ba baitin aka karanta masa ba, hadisan da karanta aka karanta hadisan, hadisi na ɗaya shine kaza, hadisi na biyu shine kaza, hadisi na uku shine kaza, hadisi na huɗu shine kaza, kuma Shehu ya dunkule a cikin baiti ɗaya. Wani baiti ne? Ana kaiwa ƙarshen tambayar ya ja baitin, ana kaiwa ƙarshen tambayar kamar jira yake a kammala ya jawo baitin kuma successful daidai. Za ka ga wata tambayar cewa aka yi za a kanto ma ayar Qur'ani ne, a ce ma wannan ayar Shehu ya dunkule ta a cikin wani baiti, mai Shehu ya ce? Za ga mutum ya kanta baitin. Wani wurin kuma baitin za a karanto a ce wannan baitin na ishara zuwa ga ayar Qur'ani. Misali, ila hujratin azzama Allahu sha'anaha bi zammi munadin haulaha bi jafai. Wanda aka yi wannan tambayar shi ya zo na biyu, Mahmud Gwagwa daga Abuja, shi ya zo na biyu, amma ana kaiwa ƙarshe karanto ayar. Ko kaga ma'ana ba su tsaurin ba kenan, tunda ana iya fahimtar su. An yi wata tambayar irin wannan, amma shi kuma wanda aka yi tambayar ya ba da rabin amsa a lokacin, cewa ila hujratin daharallahu ahlaha min ar-rijs wal fahsha wa kull dahai, sai ka zo ayar amma rabinta, wanda ma'anar da ta fito a ciki sai dai ba wannan ba. Akwai wanda aka tambaya cewa al-ashatul mubashshara bil janna, Shehu Ibrahim ya sake sa a cikin diwani, kuma ya karanta gurin baituka wajen huɗu a jere dai karanto su, wanda wannan ya nuna cewa tambayoyin nan ba wai tsauri suka yi ba. A'a, wanda kaga ya kasa amsawa, hikimar mu za shi tasiri a kansa, cewa baya bibiyar ma'anar diwani da can, yanzu ya kamata ya bibiyi ma'anarsa dan ba wai iyaka tan kaɗai ba. Wannan aka kalla shine manufa da kuma tasirin da muke zaton, bari ma dai muke da tabbacin cewa diwani ko gasar diwani za ta yi, shine ta kora mutane zuwa ga karanta diwanin, haddace diwanin, fahimtar ma'anar diwanin. Wannan tasirin kuma babba ne a wurinmu. Kuma dai kowa kuma na faɗa cewa a Madina Shehu aka fara wannan musabaka, kuma Shehu Tijjani Murtani radiyallahu ya ce baya kokwanto cewa radda za a yi musabaka nan ta duniya a Najeriya za a yi ta, saboda yadda diwani yake a Najeriya. To kaga wannan ya dace dole mu fara tun yanzu mu so mu aje dan ba wanda gashi an dora. Kuma alhamdulillah, shawarar da muka ba jam'iyyar Ansaruddin ta samu gurin zama. Tun yanzu sun ba da assignment cewa a zauna a shirya da abubuwa za su kasance. Cewa daga baɗin Allah ya kai mu, tun daga grassroots za a fara, daga local government, mutum ya apply a local government ɗinsa, ya shiga musabaka, a fidda shi a matsayin na ɗaya, ya tafi jiha a kara da shi, in ya samu nasara ya wuce.
Wanda za mu ba da shawara cewa da na ɗaya da na biyu da na uku za su iya zuwa national. Wanda ya ɗaya a jiha, ya na biyu, ya na uku, duk za su je national. Su je can a gamza da su, sannan a fidda zakara gaba ɗaya duniya. Wannan abu ne mai interest sosai, yana da tasiri. Ka duba yadda Shehu Muhammad al-Khalifa radiyallahu anhu cikin jin daɗi ya ɗauki alkyabba ya yafa wanda ya na ɗaya, ya ɗaura wani ya naɗa a kansa, ya ɗauki wato la'iha ta takadiri ya miƙa masa. Wannan abin jin daɗi ne a irin duniya gaba ɗaya, kuma ya yabo, ya masa addu'a ya komai. Wannan kowa zai so a ce shi zama haka. Ni kaina zan so a ce ni ba alƙali nake ba, a ce ni ne ɗayan nan. Shehu Muhammad Khalifa radiyallahu anhu ya naɗa mana rawani ya bani Nyas radiyallahu anhu, ko a bashi alkyabba, a bashi babban riga da sauran abubuwa kyaututtuka da ya samu, wanda nan gaba abubuwan ba sai sun zarce yadda ake tsammani insha Allah. To kaga wannan kuma ai a lokacin kaga tasirin ya ƙara bayyana, domin bayan kyautar da Ansaru ta bashi, shi wannan wanda ya na ɗaya a irin burgewar da ke Ansaru ta bashi wannan kyaututtuka da na faɗa, ta bashi kuɗi na 150,000 misali, ta bashi la'iha ta takadiri wanda zai ajiye hajjikokinsa su gani cewa gashi a kyautar diwani ce wannan, ta bashi certificate, ta bashi babban riga, ta bashi alkyabba da rawani. Amma a gurin wani tashi ce ya ƙara mai 100,000, wanda kuma abun mamakin ma da jin daɗin shine yana cikin wanda suka kara musabaka, shi ma shi wanda ya ƙara 100,000 yana cikin wanda suke musabaka bai nasara ba, amma jin daɗin abin da wannan yayi da kuma ganin eh lalle an yi adalci a cikin hukuncin da aka yi, ya tashi ya ce ya ƙara masa 100,000. Kaga wannan ya nuna cewa eh lalle tasiri ya fara bayyana. Kuma wanda kaga yayi wannan kana tsammanin baɗi zai bari a zama shi ɗaya, wanda zai zo ya ce ya ƙara wa ɗayan ma 100,000, a ina zaton baɗi in Allah ya kai mu zai wuya ga ba shi zai da ɗaya kuwa, saboda zai dage ne tun yanzu ya tawasa kansa dan ya ga abin da aka yi ɗin wato ya ba da ma'ana sosai.
That's what Nabi sallallahu alaihi wasallam said in a hadith. And Sheikh Ibrahim anhu transmitted this meaning into Diwan in one bait. You call that bait.
فمن بايع المختار بايع ربنا لربنا إلى عرش سالك أسمع.
Thank you very much. Barakallahu fiik. The bait you call is not the one that I mentioned here. Sheikh Ibrahim radiallahu anhu said, أقبل يمنى الحق جل جلاله لأحظو سنة الهاشم المصطفى حظوة. أقبل يمنى الحق جل جلاله. That's the bait I want here, not the one you suggest. Thank you. And now, okay. Yanzu za mu sake karanta wayanda muka kira sun kammala, saboda haka zan kira a karo na ƙarshe participant wayanda ɗazu na kira ba sa kusa, ina fata da sun halatta. Dan yanzu na kira shi kenan mun gama, iya wanda suke nan muka ɗauke su shi kenan mun kammala. Kuma kamar yadda na faɗa, zan ba wa gwarzo shekara guda ɗaya dama. In a nan gurin a cikin matan da ke zaune a kowace take son ta fafata, to wace ta fara ɗaga hannu zan zaɓa kuma za ta fafata a nan gurin. Saboda haka wannan damar ga mata ne in na gama karanta sunayen. Ok. Eh, akwai Fatu Suleiman Kano, ya iso? Fatu Suleiman Kano, is he around? Zan kira. Yana nan ku? Ok. To, ya zama around. Kamaruddin? Ok, to yanzu ta zo gaba ɗaya. Shi ne na gane. Last option kenan da za a bayar yanzu. A ba na kira ka zo ba ne, ka zauna tukunna. Ana son a tantance kana wajen ne. Ok, ka zauna kusa. Zan biyo listin gaba ɗaya wanda duk na kira ɗazu ba sa nan zuwa ƙarshe, shi kenan karo na ƙarshe. Abubakar Mustapha Plateau ya zo?
Wani bi
Eh.
yana da
Abubakar Mustapha Plateau.
Abubakar Mustapha Plateau.
Plateau. Ibrahim Sulaiman Plateau.
Ibrahim Sulaiman, duk wanda aka wuce shi yanzu ko ya zo daga baya ba za mu yi shi ba.
Aminu Kamaru.
Aminu Kamalu daga Plateau.
Oniya Omeji Kamaruddin Sise.
I Sise.
Oniya.
Oníyà ò níbi.
Oniya Omeji Kamaruddin Sise.
Náà.
Which is the Diwan? I think you are
Alpha.
Have you understood all the definitions?
No. I hear you in English.
Kamaruddin, You feel the first requirement, that is to come to the podium.
Now.
They will ask you to choose one of the chapters of Diwan, that is Sayrul Qalb and Sirul Sa'adat, to choose one of which they will ask you a question.
Okay.
You understand?
Yeah.
They will, number two, they will recite part of Diwan and they will ask you to continue 3 consecutive times. After which you will choose 1 to 15 questions. They have 1 to 15 questions. You choose one and they will ask you that question. If you answer the question, then you will go. The rules is that when you see green light, it means your answer is correct. When you see the blue light, it means you stop. That means maybe you are reciting and you see the blue light, it means you are to stop. When you see the red light, the answer is not correct and the time is over. Are you conversant with it? Okay, right.
Alpha. Tafsir al-Usul.
وأوتيك سلمان بشوق حبيبنا ولا تتناهى لو ولعت المجلدا.
لأن الذي لأنبياء من خوارق بإن لها رسال خير مقصدا كذاك كرامة لأهل ولاية فمنه ما أريد باللقمة. أيا بار يا كافي بجاه نبينا لتسوق بين من يروم وترشدا لكتفي أنا وقتنا دا سيدي جميع شروري قد قضيت وعيدا ومدى صفاتي من صفاتي كسرمدا وكم من إرفاني والعلم وزاجدا وتبصرني ولمنتمين لإذننا ونرج الأخلاق دار معابدا.
تممت ركاب الشوق عنه المجمع به جاء الله المفاخير أجمعا.
Shall we repeat it again?
تممت ركاب الشوق عنه المجمع به جمع الله المفاخير أجمع. جميع شؤون الخلق من شان فيلقي عيني وكالكاني والإبليس ولقلقي.
كلامي ونفسي قد قدمت لذكري بذكر رسول الله آل وأرتقي جليل جميل خلقه ذكر ربي بشير النذير ربي صدقي مصدقي خليل يا مربي على درات السنة وقادي لبانات الفؤاد ممازقي على له بالذات إني أريب وداد الصفية فهو ناجي ومودكي فإنك من رب الوجود ووجهها فإنك باب الوصل المتاكك.
Kamaruddin, I have 15 questions here for you to choose a number among which I will read a question for you to answer.
نعم.
Choose a number. 1 to 15.
Number 2.
Number 2 was answered.
Number 5.
Number 5 also answered.
Number 7.
Number 7. To, ai ya fasa ya faɗa da turanci ka sani kun turancin sai aka yi. Sakatare kai matso ka fasara mana kamar da Hausa. Ruwayoyi na hadisi sun yi saɓani akan menene farkon abin da Allah ya halitta. Amma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ɗauki matsaya a cikin diwani. A wani baiti?
Different collections or interpretations of ulama have different, what do you call it? Wait, the first creation of Allah, what Allah has created, what He created first. Many scholars had different thoughts about it. But Sheikh Ibrahim has a stand on that very issue. And he mentioned it in the Diwan. So you recite where he mentioned his own stand in the Diwan.
Come again, sir.
Ah? Come again. I should come again. The first creation of Allah, many scholars have different thoughts about it. Some say this is the first creation, while others say this, and others say the other thing. You understand? But Sheikh Ibrahim has made his own stand out of those thoughts. Which one is that? And he mentioned it in the Diwan. So recite where the Sheikh Ibrahim make his own stand.
رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما وما زمن، فنشأته كنزي يتلاقي وحده.
Okay, Kamarudin, you have a correct answer, even though this bait you recited is not the one I wanted. But you have an idea, and I accepted it. My judges accepted it like that. Because the one I wanted you to recite is فأول خلق الله نور محمد وحل لأصلاب الذين قد أسلموا. That's why Sheikh Ibrahim mentioned his son clearly. But this one you cited also carry the same idea. So my judges corrected it like that, and I accepted it.
Thank you, sir.
Welcome.
Fatu Suleiman daga Kano. Fatu Suleiman daga Kano. Bai amsa.
هو الحب إبراهيم قد جاء زائرا نحو خير العالمين وشاكرا.
هو الحب إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا. فمن كان ينحو للمدينة زائرا سواه فإني جئت أحمد زائرا. له المسجد الأعلى فطه مشيده وأقطعه روض الجنان مجاورا. يذكرني دهرا مضى ونبينا يروح ويغدو يبلغ الوحي ذاكرا. يبيت ينادي ربه ونهاره يعاشرنا يهدي إلى الحق ناصرا.
عليك صلاة الله ثم سلامه، وذا سير قلبي ومحلو على هالي. وذا سير قلبي ومحلو على هالي.
رأيت رسول الله جهرا ويقظة بباريس عن ذاك المحل محله.
رأيت رسول الله جهرا ويقظة بباريس ذاك المحل محله. فشأنك خير الناس والخادم الذي له زمن ما جامع الصرف عدله. فشأنك خير الناس والخادم الذي فريضته حب الأمين ونفله. فشأنك خير الناس والخادم الذي لطول افتراق الجير قد طال عمله. عليه
Hasbuk, hasbuk. Malam Fatu Suleiman, ka zaɓi tambaya, lambar tambaya daga 1 zuwa 15.
10.
Tambaya ta 10. Ko? Eh, tambaya ta 10 an amsa ta kuwa.
11.
Tambaya ta 11. Shehu Ibrahim yana cewa wa Uhudan wa Khandaqa. Ya kuma cewa wa inna Quraishan ayyabuhu wa saggaru wa shukka lahu zaljawu Badran mu'azzama. Ya kuma cewa alaihi salatu llahi summa salamuhu wa qad shaqqa Badran was samawati shaqqaqa. Wai menene ma'anar Badar, Badar, Badar guda uku a cikin waɗannan baitukan?
Annabi Muhammad.
A wani baitin a ciki ko duka? A wani baitin daga ciki ko duka uku? Baiti uku da karanta. Ka tsaya ka ji baitukan? Tsaya ka ji baitukan. Salatun ka biyo ni ma'anar zaka riƙa yi. Salatun wa taslimun min Allah sarmadan ala man gaza Badran wa Uhudan wa Khandaqa.
Nan Badar yana nufin wanda ya Annabi Muhammadu, amma da yaƙin Badar. Nan
Yaƙin Badar, Badar an nufin Badar?
Filin Badar.
Badar an nufin filin Badar, yaƙin Badar. Sai kuma ya ce wa inna Quraishan ayyabuhu wa saggaru wa shukka lahu zaljawu Badran mu'azzama. Ne Badar an?
Badar nan kuma na wata.
Wata kenan Badar. Sai kuma ya ce alayhi salatu wa summa salamuhu wa qad shaqqa Badran was samawati shaqqaqa. Me Badar a wannan mace?
Alayhi salatu wa salamu.
Wa qad shaqqa Badran was samawati shaqqaqa.
Nan kuma Badar na wata.
Wata. Amma kafin ka tashi, Malam Ahmad Suleiman, a Fatu Suleiman, dan na ga alƙalan ba iya nawa ba ne kawai, na ga akwai alƙalai a cikin 'yan kallo ma. Eh, to kar wani ya ce ko na je na yi magudi daga baya. Amsar ka rabi daidai, rabi ba daidai ba. A baituka guda biyu da ka faɗa ka yi daidai, amma na tsakiyar ba daidai ba ne. A baiti na farko, Badran tana nufin yaƙin Badar kamar yadda ka faɗa. A baiti na biyu, wa inna Quraishan ayyabuhu wa saddu. Quraishawa sun aibata manzo Allah, sun nemi su kaskantar darajarsa, sai Allah ya masa iwa daga wannan. Saboda haka wa shukka lahu zal jaw, an tafi da shi Isra'i, an tsaga masa sararin samaniya. Badran mu'azzama hal ne halata kaunihi Badran, manzo Allah ne Badar a nan. Saboda haka Badar a nan sunan manzo Allah ne, ba wata ake nufi kamar yadda ka faɗa. Sai a baiti na uku, wa shakka Badran, kayi daidai cewa an tsaga wata. Saboda haka baituka biyu kayi daidai, na ukun ba daidai ka faɗa ba. Salamu alaikum, na gode. Shukran. A wannan mun zo ƙarshen sunayen da za mu kira.
Sai wannan zan baka kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, mun zo ƙarshen tantance waɗanda za su shiga wannan takara. A ƙarshe ne mutum 29 su suka fafata tun daga jiya da muka fara zuwa yau. Gabaki ɗaya. 29. Yes, mutum 29. Ku sake wani sun da kyau. Saboda haka alƙalai za su shiga ganawa ta sirri, za su tantance, sannan kuma za su bayyana da sakamako. Sannan gobe a session ɗin da za a yi na safe, a nan ne za a gabatar da jawa'is Ga waɗanda suke fa'izun, sannan kuma saura kuma zai karɓi certificate ɗinsa. Za mu shiga ganawa ta sirri, za mu tantance, za mu sanar da sakamako, amma gobe ne za a raba jawabi kamar yadda aka faɗa. Sannan duk wanda ya shiga ciki yana da certificate daga jami'ar Saudiya Tijjaniya. Na tabbatar cewa wato jama'a shaida ne da yawa waɗanda sun yi karatu mai daɗi kuma mai kyau, amma waɗansu wurare ne inda za a samu ɗan abin da ya yi tuntuni. To dama wannan ƙa'ida ce ta gasa. Ita jarabawa mu a ƙa'ida a makaranta mukan ɗauka cewa ba ta nuna ɗalibi mai ƙwazo. Ana yin ta ne kawai dan a dai gane ka gane matakin karatun da ake so ka gane. Amma da yawa za ka ga wanda ya fi cin maki, in ka zo ka gwada shi a aikace sai ka tarar cewa watakila ba shi ne wanda ya fi ƙwazo a cikin ajin ba, saboda jarabawa tana da irin wannan abu. Amma babban muhimmin yin abin da ya sa Ansaru ta ga ai wannan wato fafatawa shine zaburar da ƴan uwa makaranta diwani su riƙa ƙoƙari wajen haddace diwani kamar da dama suna yi, sannan kuma bitali su riƙa ƙoƙari wajen bibiyar ma'anonin abin da shauki ajiyewa a diwani. Wannan yana da muhimmanci da yawa fiye da domin wasu da yawa zaka ga sun yi karatun mai kyau, amma wataƙila wajen amsa tambaya ne suka samu wani tuntuɓe. Saboda haka a wannan ita ce manufa babba. Sannan bana saboda yana farko muka so mu abin ta sama, amma daga wannan shekarar insha Allah tsarin da Ansaruddin take so fitar shine duk shekara in taro ya gabato, kafin a zo nan sai jihohi sun yi a matakin su sun fitar da zakara. Wanda ya fitar daga cikin zakara a jihar su to shine wanda zai zo bisa ƙa'idodin da aka shimfiɗa, shine wanda zai zo nan ko irin wannan taron ya zama ya wakilci wannan jihar, kuma har mu fitar da wanda yake shine zakara na ƙasa gabaki ɗaya insha Allah. Wannan shine kawai gyaran da za a kawo, ko an kawo dama, amma saboda lokaci ya kure aka ce a fara shi hakan, saboda haka aka fara. Yanzu kafin alƙalai su kammala abin da suke kammalawa, a sakatare Obati.
وزهمت في هذا الزمان وإنني، وزهمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرات ممن يروم محمدا.
Shehu ya ce kuma gashi yanzu mazaje sun matse ni a cikin wannan zamani, amma ku sani cewa ni wallahi ina cikin tsananin kishi ga wanda yake so ya sadu da Annabi Muhammad.
ولكن.